Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce bayan fitar Zulfa'u, Baby Doctor ta yi saurin fito da cupcakes ɗin da ta zo da su. Da cupcakes ɗin da ta jere su. Ta yi saurin fito da cupcakes ɗin. Ta jera su saman dardumar ɗakinta, ta fito ƙananan goodies ɗin, ta baje su a wurinta, ta ɗau wayar ta tana latsawa. Kusan mintuna 10 sai ga yaran sun fara shigowa ɗaiɗai, har dai suka ƙarasa shigowa. Daga bayan iyayen yaran suka biyo su, sai Zulfa'u wadda ta tafi kiran yaran. Dakatawa da latsa wayar ta yi, suka ta ce su zazzauna, suka zazzauna suna kallon kayan kwalam ɗin. Dama abin da take so kenan, ta janyo ra'ayinsu, kuma ta yi nasara. Don haka ta fara da cewa, a nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta fara da cewa, "Yara manyan gobe, sannun ku da zuwa." Cikin fara'a ta maganar, su ma cikin zalama suka ce, "Yauwa, sannu anti." Cikin turancinsu irin wanda suka tsinta a bakin manya, murmusawa ta ce, "Yauwa, to yau dai ga kyauta na kawo muku, sai dai ba zan baku ba." Ita sai dai ba zan baku ba. Ta ida tana haɗe rai, sai yaran suka yunkuro suka ce, "Me yasa ba za ki bamu ba, anti?" Ta ɗan tsare gida kafin ta ce, "Kuna son kyautar nan?" Cikin sauri suka haɗa bakin su wurin cewa, "Eh, muna so mana, anti." Point in gyara, point in gyara kenan kalmar mana in gyara kenan kalmar mana da suka yi amfani da shi. Wannan kalmar na rashin tarbiyya ne, don haka ta ce, cewa za ku yi eh ba har da mana ba. Sai suka yi saurin gyara maganar su ta hanyar cewa, "Eh, muna so, anti." Sai ta sassauta fuskarta ta ce, "To zan baku, sai dai da sharaɗi." Suka hayako suka ce, "Menene, anti?" "Karatun Islamiyya za mu yi, wanda in har kuka bani haɗin kai, to insha Allah kullum za ku rinka samun kyautar da tafi wannan ma. Kun yarda?" Cikin zumuɗi suka ce, "Eh, mun amince, anti." Tafawa ta ce, "Yawwa yaran anti, to ku gyara zaman ku." Ta yi demonstrating masu zaman tarbiyya, suka kwaikwaye ta. Ta fiddo Kur'aninta ta ajiye izu 2, ta buɗe shafin baƙi ta ce da su, "Kun san wannan?" Suka girgiza kai alamar eh. Ta ce, "Masha Allah, to kun iya karanta shi?" A wannan karan kaɗan ne suka amsa, wanda hakan ya ba ta ikon gane cewa ba su da yawa da suka san Kur'ani. Don haka ta ce ma waɗanda suka iya su fara. Ai kuwa ba laifi ta samu kaɗan kaɗan daga cikinsu da suka kawo alif zuwa nunin. Babu tangarɗa, kuma yaran duka 'yan ɗakin uwar gidan mai gari ne, don haka sai uwar ta fara alfahari, kenan kishin ma har da 'ya'ya ke yin ta. Lallai akwai aiki, don haka ta ce da su, "Yanzu dai za mu yi karatu tun daga alif har zuwa ƙarshe bayan sallar isha, sai a maimaici, wanda a nan kuma zan ba ku kyautar ku. Kun amince?" Suka amsa da eh. Daga haka suka fara kaɗan kaɗan har ƙarshe, suka maimaita sau uku, sannan ta ce su tafi masallaci, in sun dawo sai su ci gaba. Yaran da murna suka tafi. Bayan fitar su, iyayen suka fara tambayar ta, "Likita, mun gode fa, wai daman bayan karatun siddabarin naku har na Islama kuka iya?" Dariya kawai ta ce, "Ai da za mu sa ai da sani za ku tantance hakan. Yanzu dai ku tafi ku yi sallah, in yaran sun dawo sai mu ɗora." Da to suka rabu, yayin da Zulfa'u ta rinka yaba wa Baby Doctor da irin ƙoƙarin da ta yi akan Allah kaɗai zai bata lada, dan dama tun zuwan ta gidan ta so gyara tarbiyyar, amma iyayen yaran suka ƙi bada haɗin kai. To gashi yanzu Allah ya kawo ta, abin sai godiya. Bayan sallar isha yaran suka dawo, ta saka su maimaitawa. Ashe dai yaran na da brain, gyara kaɗan aka ci su. Daga haka ta ba su kyaututtukar su, sannan ta raba su gida uku, a inda za ta yi mixing ɗin yaran ɗakuna uku. Ta ce da su washe gari gasa za a yi, duk group ɗin da suka lashe gasar za a ba su kyauta mai girma. Don haka ta raba musu inda za su yi bita. Yaran suka tafi da murna da ƙudurin lashe gasar. Washe garin iyayensu sai murna suke, ashe dai 'ya'yansu na da hazaƙa, cutar da kansu suke yi ba su sani ba, wai suna kishi.
Bayan fitar iyayen suka ci gaba da hira tare da Zulfa'u, inda take ce mata har karatun boko za ta fara koya musu kaɗan kaɗan. Murna sosai Zulfa'u ta yi, ko ba komai sun sami hasken duhun kan da suka daɗe a ciki. Suna tsaka da hirarsu mai gari ya aika a kira Baby Dog. Don haka ta fita ta same shi a falon shi, yana zaune shi da Dr. Z. Hira suke yi suka gaisa, ya jinjina ma ƙoƙarinta na ranar da godiya don matan shi sun sanar da shi komai cikin jin daɗi da farin ciki. Don haka ya yi mata godiya ta musamman. Haba, ai ba komai, yi wa kai ne, kuma ai ƙannena ne, babu komai, ai mu ne da godiyar karamcin da kuka yi mana na ba mu muhalli a ƙarƙashin inuwarka. Allah ya saka da alheri. Hira suka taɓa har zuwa ƙarfe 9 na dare. Jifa jifa yake saka musu baki, don shi ma ya ji daɗin sabuwar rayuwar da take son kawo wa ahalin gidan. 9:15 p.m. suka yi sallama ta wuce, ko da ta koma tea kawai ta sha da cupcake ɗaya ta kwanta bacci. Next day. Kamar jiya haka yau ma ya kasance, sai dai a hanyar dawowarsu ya ɗan jata da hira. "Jiya kin yi ƙoƙari, I must say good job." Ta kalle shi cikin mamaki, domin ya iya compliment. "Thank you." Daga haka suka ci gaba da tafiya, sai dai a daidai bakin titi suka yi karo da Asma'u, tana tahowa babu tsari. "Ɗan birni!" ta kwana mai kira. Suka dakata suka juya kallonta. Ahu jajin take tafe. Da zuwarta ta yau kansu kamar za ta faɗa musu. Da sauri Bilkisu ta dakatar da ita ta hanyar saka musu hannu tsakaninsu da ita. "Malama, kina da matsala ne?" Kallon raini ta mata kafin ta ce, "Ni da ɗan birni nake magana, baki ba." Murmushi ta ita ce, "Ai duk ɗaya muke ni da shi, don haka in kina da abin cewa faɗi, ina jinki." Abin ya bata haushi, don haka ta ce, "Can maki, ban da lokacinki." Ta juya ga Dr. Zai ta ce, "Dan birni, sai ka zo an jima, ai za ka zo ko?" Sai yanzu ya san bata da tsari sosai, sai dai bai jin zai iya mata faɗa, don haka ya girgiza kansa. Ta juya ta yi tafiyarta. Kallon sa Bilkisu ta ce, "Allah ya shirya." Bai amsa ba, ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, "Ya za ki rinƙa yi ma budurwa ta ɓatanci a gabana? Wannan ai cin fuska ne." Dakatawa dai da tafiyar da take yi, ta juya tana kallon shi ido cikin ido, ta nuna shi da yatsa ta ce, "You ha budurwarka." Sai kawai ta fashe da muguwar dariya da bata taba yi ba, da bata taba yi ya gani ba. Don haka sai abin ya bashi mamaki, don haka sai ya saki jiki yana kallon ta, abin gwanin sha'awa. He never knew she is this beautiful. Ita kuma sai dariya take babu kakkautawa, don abin ya bata dariya. Ta yaya zai ɗau wannan ballagazar ya ce budurwarsa? Hala bai da labarin saurayinta mudan ne. Tabɗijan, abin dariya ne. Ɗagowa ta ce, "Sorry, forgive my manners, but I can't help it but laugh." Ta ci gaba da dariyar shi. Ta ci gaba da dariyar shi kuma kamar zombie ya rinka kallonta. Yana cikin duniyar tunaninsa, bai san lokacin da ya ce da ita, "You look cute" ba. Kawai sai ta dakata da dariyar, ta natsu, amma da ragowar murmushi akan fuskarta, wanda hakan ya saka shi gano cewa abin na yawo a kanta still. To amma menene na dariyar? Ko dan ya kira Asma'u da budurwar shi yasa take mai dariya? But ai Asma'u kyakkyawar yarinya ce, ba ta da aibu. Shi fa ba sani yayi cewa Asma'u na da saurayi mai siffar yan daba ba. Shi yasa ya fara durmiyawa. But nevertheless zai tarwatsa Baby Doctor. Zai tsawatar wa Baby Doctor akan me za ta na yi wa budurwarsa dariya. Don haka ya ce, "In kin gama dariyar ki zo mu tafi. Yamma na yi kuma yanayin ruwa ne." Kaiwa nan ya fara tafiya, yayin da ita kuma ta biyo shi a baya. Suna tafiya yana riƙe da kayan da suka raba ya rage, wanda yawan jama'an yau har ya ɗara na jiya, don haka sun ɗau lokaci sama da na jiya. Suna tsaka da tafiyarsu ne ta kurame, kawai sai ta kuma sakin dariya, sai yi take kamar ta sami abin arziki. Abin harzuƙa shi yayi, don haka ya tsaya ya kalle ta kafin ya mata wata muguwar tsawa. "What the heck are you laughing at?" Shiru ta yi ta haɗe rai kafin ta ce, "Excuse me, Dr. Z, ba ka da right ɗin da zaka ɗaga min murya don na yi dariyar abin da bai fice min a kaina ba. Laifin waye? Kai fa ka faɗa min cewa wannan ballagazar ita ce budurwarka, yarinyar da babu tsari, babu tarbiyya a tattare da ita. Kai ka sani haka kuma, kana gani da idanuwanka ba ta da tsarin da za a ce kai standard ɗin zama ba ka da tsarin da za a ce ta kai standard ɗin zama budurwar doctor ba. Doctor ma mai ba ta da tsarin da za a ce ta kai standard ɗin zama budurwar doctor ba. Doktan ma kamar kai mai girman kan tsiya da iya yi na jijji da kanka ya dakata a shi. Don haka ni ba laifina ba ne ba, don na yi dariya, don abin na dariya ne ma. Ta yaya za ka ce da yarinyar nan budurwarka kai tsaye? Ai kowa ma dole ya dariya wannan abin. Tana isa ne ta yi gaba ta wuce shi.
Shi kuma ya tsaya nazarin kalamanta don akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Shi kan shi ya kasa ganewa da tantance dalili ƙwara guda da yasa yake jin kamar akwai wani al'amari da ke son faruwa da shi ne da yarinyar, wato Asma'u kenan. But ko ma dai menene, he don't think Bilkisu shall give that bad impression to Asma'u. Dan ba dan ita ba da an shafe tarihinsa a doron ƙasa. Ƙila dan bata san da haka ba ne shi yasa, but zai gyara mata tunani akan Asma'u. Shi kaɗai shi yake wannan analysis ɗin har dai ya kamo ta, don dama ba wani sauri take yi ba, har suka shiga taxi suka kai madakatar su. Babu wanda ya kuma cewa kanzil. Da suka fito ta riga shi shiga cikin gida. Yana maganar zuci ya karasa ciki shi ma, a inda yake cewa ƙarfin halin yarinyar nan ya yi yawa gare shi. Ita ce da laifi kuma ita ce da fushi. Ya ci gaba da tafiyarsa har ya kai masaukinsa, inda ya yi wanka ya canjo zuwa ƙananan kaya. Zuwa lokacin an kawo mai abinci ya ci, ya fita abin shi ko ina zai tafi. Ita kuwa da ta shiga ciki dariya ta tuntsire da ita. Abin gaskiya ya shammace ta. A ce mutum da izza da iya yi, amma ya bige da son wannan fanɗararriyar yarinyar, kuma yana mafarkin mahaifiyarsa za ta lamunci wannan shirmen nasa. Har ta gama cin abincin tana alhini wannan abin, yayin da Zulfa'u ke tambayar ta dalili, sai ta ɓoye mata saboda yadda suke respecting ɗin Dr. Z. Ba zai kyautu ta faɗa abin kunyar da yake yi ba, don mutuncinsa ne zai zube, wanda hakan ba zai kyautu ba. Sai ta ce da ita wata mata ce take sanar da ita wai akan mijinta zai ƙara aure, ita kuma ji take kamar ta yi hauka. Don haka wai baby doctor ta taimaka mata su je gidan su yarinya ta sanar da su cewa ta gwada mijin kuma ta tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar zamani, kuma a zahiri an yi haka. But sai ta lauya wa Zulfa'u, instead ta sanar da ita ainihin maganar, sai ta canja. Ita ma dariyar abin ta yi, don matansa akwai duhun kai, haka halayyarsu take. Duk bakon da ya zo sai an gwada mai yar hali. Can misalin ƙarfe 5 daidai sai ga tarin yara wai sun zo karatu, ciki kuwa har da waɗanda ba su zo jiya ba kenan. Kenan yaran gidan sun sanar da abokanan wasan su akwai kayan kwalam, don haka yaran suka zo bayan yaran gidan mai gari sun koya musu karatun da aka koya musu jiya. Murna sosai Bilkisu ta yi don sun yi bitar karatun jiya, har ma yaran makwabtar sun iya. Abin mamaki, daman akwai yara masu ilimi da basira a dokan daji waɗanda da za a bincika da yawa, in aka saka ido a kansu za ka tsaya musu, za a yi alfahari da su a ƙasa. Yauwa, to yanzu tun da mun gama bitar na jiya, za mu ɗora da sabo, kuma ina so ku tabbatar da cewa duk a shirye kuke saboda gasar jiya da na ce za ku yi. Ban manta ba, ga kyaututtukan ku nan a ajiye, muddin kuka lashe zan ba ku, kun amince? Cikin jin daɗi suka ce, "Eh, mun amince, anti." Dariya ta yi kafin ta musu gyara ta ce, Idan muna nan, wato wurin karatun Islamiyya, da malama za ku dinga kirana, idan kuma muka bar nan da anti za ku na kirana, da anti za ku na kirana, ba anti ba, dan anti wata kalma ce ta daban a yaren yan boko, wanda na san kuma kuna son ku ji kuma ku iya yaren. Ko ba haka ba ne, yaran malama?" Da zumuɗi suka ce, "Eh, muna so, malama." Cikin farin ciki suka fara karatun nasu, yayin da iyayen ke jin daɗi don wannan bokayen turan da suka zo musu kamar rahama ne a gare su. Gashi 'ya'yansu na karatun addinin su, har ma da ɗoriyar ta boko ake son yi musu. Ba su da bakin godiya sai dai yi musu addu'ar gamawa da duniya lafiya. Kafin jiya a bauɗe suke bautar su don rashin sanin ƙa'idojin, but tun da suka ga yadda baby doctor take komai nata cikin tsari da ilimi, sai suka ga ashe sharar fage suke yi a fannin ibadarsu. Don haka sun ƙudiri aniyar samun da ta koya musu, har da dai sun manyanta don sun yi ya da ita. Amma ilimi amfani ne da shi, tunda shi ne ginshiƙin rayuwa. Don haka sun yarda su sauke girman kai da kishin fitinar da suke fama da shi, su zo ta koyar da su, don a ganin su kamar ɗan ilimin addinin da amaryarsu wato Zulfa'u ke da shi ya sa mijinsu ya fi son ta, ba wai don yana rawar kafar ita ɗin amarya ba ce. Matar da ta kai watanni 8 ai ta wuce gaban a ce miji na mata rawar kan amarci, sai dai wani dalili daban, wanda kuma a zahirin gaskiya hakan ne. Don Zulfa'u akwai ilimi daidai gwargwado, ba ta dai yi zurfi ba, amma da babu gwamma akwai, ko da kaɗan ne. To ita duk ta fi su don tana kiyaye sharuɗan addininta ta yadda ya kamata. Har azumin Litinin da Alhamis take yi, gashi ta ƙure wurin iya girki da tsafta.
To dole mai gari ya rinka marmarinta, ga ta 'yar gidan masu da shi a ƙauyen, kuma ita kaɗai ce mai waya a matan gidan, don tun kafin ta auri mai gari mahaifinta ya siya mata shi. Da shi ta zo, don haka da fari da kishin wayar suka fara, ta fita harkarsu, suka koma kan kayan kallon da ta zo da shi. A nan ta buɗe musu wuta, shine ta sami Sa'ida, suka rabu da ita. Aka zo kan haihuwa, za su fara hayyako mata, ta wanke su tas akan ai ita nata mai kyau ne, su da sai da suka kai shekara ɗaiɗai har 5 zuwa 6 kafin su haihu, ai ita nata yayi kyau. To a nan ma ta yi nasarar fidda kanta, suka dawo suna cewa wai hala kyawunta ne yake ruɗan mai gari. To a nan shi da kanshi ya tsawatar musu da uwar gidansa kam ta yi ɗiya da Zulfa'u, don kwata-kwata ba za ta wuce 20 to 21 years ba. A hakan wai ta tsufa ba ta yi aure ba, don mahaifinta ya dage sai ta yi karatun Arabic wanda yake haɗe da na boko. Firamare ita dai ta fi ba da ƙarfi a na Arabic ɗin, don ta san ko ta zurfafa da na bokon ba lallai ba ne mahaifinta ya yarda mata da na bokon gaba da firamare ɗin. Ba shi ya yarda mata da na boko gaba da firamare ɗin. Shi yasa tana sauke Alkur'ani mai girma ya riga sauran samarin zuwa, don kar ya rasa yarinya mai ilimi a gidansa. Sai ko ta yarda aka yi aure. To bayan duk waɗannan gadajen zaren da suka ta haɗa mata, sai dai ta ce da su su zo ta koyar da su irin nata ilimin. Amma fafur suka ƙi, wai bata kai wannan matakin ba. Ta nemi da ta koya wa 'ya'yansu, suka hana. Sannan ƙananan 'ya'yan ɗakin uwar gida aka saka su a islamiyya, wajen su ma wajen su nuna mata su ma ba daƙiƙai ba ne. Haka suke ta yi har dai Allah ya kawo baby doctor gida. Bayan sun kammala karatunsu, sun kuma yi gasar group biyu sun lashe, sai group uku kafin group 1. Bayan sun kammala karatun, sun kuma yi gasar group 2 sun lashe, sai group 3 kafin group 1, kuma duk sun sami kyaututtukansu yadda ya kamata. A ƙarshe ta sanar da su akan duk ranakun Litinin zuwa Juma'a za su na yin karatun boko, kuma da yamma a rinka ɗorawa da na islamiyya. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya dulmiya iyayensu ba, yayin da labari ya kai kunnen mai gari. Rasa abin cewa yayi, sai dai Allah ya mata albarka. Shi kuwa uban gayyar, ko da ya ji labarin wannan daɗin sauyin na koya yaran karatun boko da za ta yi, sai ya ga why not ya yi convincing Asma'un sa ta zo ta yi joining, tunda shi bai taɓa kawowa a ran shi ya koyar da ita ba, ko ma ya saka ta a makarantar boko duk zuwan da yake yi ƙauyen. Ashe ɗaure kansa ya yi wa wannan dabarar zuwa da baby doctor. A da so ya yi ya haɗa ta da mutanen ƙauye, ya nuna mata ba ta da daraja, sai dai ya ga yanzu tana da amfani sosai a gare shi. He just pray that Asma'u ta amince, don ya ga kamar jininsu bai haɗu da na Bilkisu ba. Cikin dare suna hira tare da Zulfa'u akan abin da za su yi ita da Dr. Z next week. Ana haka ɗaya daga cikin yaran ɗakin matar mai gari ta biyu mai suna Hafiz ya zo ya yi sallama kamar yadda aka koyar da su akan kar suna shiga wuri kai tsaye babu sallama, kuma in sun yi su bari har sai an ba su izini kafin su shiga. Anti likita, wai ki zo in ji uncle likita yana ƙofar gida yana jiran ki. Da mamaki ta kalli time, ta ga past 9 p.m., kuma a ƙofar gida, ba ma a cikin gidan ba. To ko me ya faru? Bara na je na dawo, ba zan daɗe ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.